الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أنوا مسو البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ta 12 da fara azumin Ramadan mai albarka. Darasinmu ya ɗan dakata kaɗan tun ranar, ina tsammani, 9 ga Ramadan ko 8 ga Ramadan. To yau cikin ikon Allah gashi kamar da na faɗa mun shiga rana ta 12, kuma cikin baka ranar nawa ne ga March ne? April ko? 3 ga watan Afrilu yau. To muna da tambayoyi? To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya daga ɗan ƙasar Mexico ta hanyar social media, yake tambaya daga cikin ɗalibanka ne, yake malam yana da ƴa da take ciwon kai duk lokacin da ta ɗauki azumi, kuma ciwon kan sai ya tsananta, ta yi ta zazzaɓi mai zafi har tsawon kwana 3. To shi ne yake tambaya menene hukuncin azuminta, ciyarwa za ta yi ko kuwa in ta samu lafiya, amma dai har yanzu akan magani ake.
To asalin azumi, shan azumi dai Allah ya fayyace mana menene hukunci. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. An gane? Duk wanda ba shi da lafiya cikin ku, aw ko kuma yana cikin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, kwanaki ƙididdigaggu lasabtattu su zai yi amfani da su ya rama abin da ya ci a wasu kwanaki da. To kenan kaga ita wannan yar uwa da ba ta da lafiya ba magana ciyarwa, gaskiyar magana. Abin da ke kanta shine za ta rama lokacin da Allah ba ta lafiya kawai. Dan ban ga dalilin ciwon kai a ce a ciyar ba, ramuwa za a yi. Muna roƙo Allah ya ba ta lafiya ya kuma kare ku a wannan ƙasa mai nisa kace Mexico da duk inda musulmi suke. Allah ya tsire al'ummar annabi duk inda muke. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa ɗaliba ce, malam, zan iya sanya tufafi zani mai hoto na mutum sannan na ɗora hijabi a kansa na yi sallah, ya halatta?
A cikin Sahihu Muslim, mala'ika Jibril ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zo daidai ɗakin na Aisha sai ya ga wato ainihin tasawir, hotuna a jikin labulanta, sai mala'ika ya koma. Ya ce ai Jibril ne. Abinda ya mayar da shi bai shigo saboda ya ga tasawir ala kiramik, hotuna a cikin labulanki, cire. Wani sako ke nuna maka? Wato hotuna musamman na abu mai rai, akan so daidai iyawa musulmi ya nisanci ta'amuli da su, musamman a cikin tufafin shi. To yau zamani ne al'amura sun canza abubuwa da yawa yau. Shi yasa muna fuskantar jarabawa iri-iri a wannan zamani ta fuskar ci gaban da aka ce an samu ci gaba. Hotuna ko'ina, abubuwan da kake so ka yakice jikinka daga kai ko kusan binka yake yi. Saboda haka idan har tufafinki kila mahaifinki ne saya miki ko kuma an baki kyauta kuma na buƙatar ki sa, kika sa zaki sallah sai kika ɗauko mayafi ya rufe, shi kenan magana ta ƙare, aikin rufe, aikin rufe. Saboda haka ina ba da shawara duk lokacin da ko tufa za ka saya, ai bai kamata ba ka sai wanda ke da hoton wata halitta. Cikin wa zai je sai mai shi kayan sallah mai hoton tsuntsu ko tattabara ko ai ba za mu yanka musu. Muna ƙoƙari mu guje ma wannan ne. Amma dangane da tambayar ki, idan har kin rufe wannan abun kika yi sallah da shi, sallar ki ta yi. To kaddara ma kin yi da hoton a jiki, ba mai cewa sallar ki ba ta yi ba, sai dai ba shi wani abin da ya fi kamata, zai ɗauki hankali kuma kin kauce makarantarwar doron shari'a. Allah ka datar da mu gaba da. Na'am.
Allah ya ƙara fahimta.
Wa iyyakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗan uwa yake cewa malam, limamin mu da yake mana sallar tarawih raka'a huɗu yake yi ya sallama. Sai aka samu wani ya Da sunan tarawihi ya halatta? Shi kuma wancan bawa yaya sallar su take?
Ita ibada tana da sharaɗi uku. Farko tukun, sai idan ka samu dalili an ce a yi. Mutum ne kawai ɗauki tsintsiya ya dinga share maka farfajiya, sai ka ce ya malam, ya ce yana maka aiki, sai ka ce na saka, kuma yana tsammanin ka biya shi, kai za ka biya shi? Ashe abin da nake cewa, aiki sai an ce ka yi. Azumin nan mahalicinmu ya ce mu yi, gashi muna yi. Ko kuwa Juma'a, idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati mai fas'au ila dhikr, kenan umarnin Ubangiji ne. Wa atimmul Hajj wal umrata lillah, za mu yi hajji da umra, Allah ne ce mu. Saboda ibada farko tukun sharaɗin karɓanta an ce ka yi, ɗaya kenan. Na biyu, yaya kai a hato an zo wurin? Dole sai ka ɗauko samfurin ibada daga shugaban halitta Annabi Muhammad. Shi Allah ya zaɓa, shi Allah ya wanke, shi Allah ya darje, ya tace, ya aiko shi don ya bayanin addini. Kenan idan ka yi addini ba bisa samfurin karantarwar shi ba, sai ka wahalar da kanka kawai. To nan ne amsar tambayan ka take da mun ƙarisa muku. Na uku, ko ka samu dalilin yin ibada. Na biyu, ko ka yanda Annabi ya ce. Na uku, to kuma sai ka yi dan neman yardan Allah. In ka yi dan ka burge, ayya, ka wahalar da kanka. So ku riƙe wannan sharaɗin ibada kenan guda uku: umarnin an ce a yi, kai yanda Annabi ya karantar, kuma ka yi dan neman yardan Allah. To sai mu dawo amsa kana cikin wannan sharaɗi na biyu ne. Yaya aka ce a yi sallar tarawih? Ina ka samu cewa raka'a huɗu ne kuma zuwait a tashi guda? Na san daga ina ba ne. Yanzu kai ake bin ka bashi wanda kai e ga dalili, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In baka ba magana ka tashi ba wannan misali. Saboda haka tarawih zaka yi ta ne salatul layli mathna mathna, bibbiyu bibbiyu, raka'a biyu kai sallah biyu, kuma sannan raka'a takwas zaka yi a zance mafi inganci da wuturi uku, 11 kenan. Hadisin na Aisha. Wasu na ganin zaka yi sama da haka ko da raka'a 20 kamar da ake a harami a Makka, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Amma mun tafi akan la, muna nan kan wannan adadi takwas. To sai dai kada wani ya mayar da takwas ɗin kuma kamar yana wato ƙotun kuciya kip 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 sal. Akwai waɗanda ba sai ka iske raka'a 10 suke daga alamtar kaifa zuwa nasi. Ai da aka ce takwas ɗin kuma akan ɗauki lokaci mai tsayi, musamman inda daddare ne. Kenan abin da nake cewa, waɗanda suka yi ɗin nan, wanda ya ƙarfi wato ainihin huɗu, ni ba zan ce da shi ya tafi akan doron sunnar Annabi ba. Karɓa da rashin karɓa ba na ba ne, ba naka ba ne, Allah shi ke karɓa. To amma ka'idar Allah ya karɓa bi doron karantar Annabi ne. Ɗaya kenan, ku fahimci ma'anar magana. Ma'ana annabinsa da Allah ya aiko, sai aikinka ya dace da karanta. Wa ma atakum rasul mai fakhudhu. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wanda ya bi shi da zimar lesha yake yi, na fahimce ka. To ya halatta mai farilla ya bi mai nafila? Dan dole ka kai ga wannan mas'ala, sai mu ce ya halatta mana. Dalilin hadisin Mu'adh, da hadisi ne shahararre ana ta kafa mana shi. Mu'adh ibn Jabal yakan je masallacin Annabi a Madina sallallahu alaihi wasallam. Malam, idan ka san Madina, kuma harin Allah ya sa ka san unguwannin sahabbai a wannan lokacin, zaka iske sahabi masallacin Annabi na wannan masallaci na Kundila misali. Sahabi yana da gida misali a Karkasara, ko gida nan cikin Daurawa kuma cikin Zurfi, ko gida cikin Unguwa Uku. Wani yana ma da gida nesa da Karkasara. Ka ɗauka ainihin Hausawa ta ina kenan, ta kusa da masallacin Murtala. Amma haka zai tattaki ya zo masallacin Annabi a nan. Karka manta, ba su da mota a lokacin, ba su da keke, na'am, ba mashin, sai yada ake takawa. Saboda imanin ne kimanin ke tura su, ke musu an gizo ba burki. Inda hali mutum ya hau dabba, To ashe kenan abin da nake cewa a wannan gabar, haƙuri ka bi abin da aka karantar da kai shine zaman ka lafiya. Mu'az zai je sallah a masallacin Annabi. To amma mutanen unguwarsu, Mu'az bin Jabal, kun san madani ne, mutumin Madina ne, suna jiran shi ya je gun Annabi sallallahu ya dawo ya ja su sallar lisha. Rannan sai ya je ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar lisha a masallacin Annabi, da shi aka yi lisha, kuma ya koma unguwarsu ya wuce ya kuma ja su sallar ita da lisha ɗin. To dan Allah, ana lisha biyu a dare ɗaya ne? To dole ka yanke hukunci wacce ce lishashi. Yanzu kai a ce ka zaɓar mishi wacce ce kake so, ai wanda ya da Annabi shefiro mu ko ka yi sallah tare da manzon Allah ya salam. To dole ne ka ɗauka wanda ya da annabin nan ita ce wanda zai so Allah ya rubuta mai, li'annahu salla khalfa rasulillah. Na'am. To mece ya matsayin kuma ita lisha ta suka ka ɗauke ta kawai nafila ce. To in ko nafila ce kuma haka take, to yaya hukuncin su da suka yi sallah a bayan su, tasu nafila ce? Daga nan malamai suka ce abto, to mun fahimci ashe ya halatta mai farilla ma bi mai nafila. Tun gane? Haka ma akasin haka. Saboda haka bisa wannan, shi limamin nan naku da ya raka a tare daga abin da muka faɗa game da ita kanta sallah, adadin nafila yayi, an gane? Amma su me suka yi? Farilla suka yi, sallar su ta yi. Baka cewa kuma kuskure, domin ai a wannan sallah in kun karanta kissar da kyau, Mu'azu kuma sai ja doguwar sura, sai wani yaro sai yanke sallah ɗin. Ya za ka je ka zauna tare da Annabi sallallahu, ka daɗe muna jiran ka, sannan ka zo ka tsawaita? Sai yanke sallah. Sai aka ce da Mu'azu akwai wani yaro munafiki. Sai ce, ni ne munafiki? Anal munafiq? Sai magana ta je kunnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, Rasul, Mu'azu ya ce da ni munafiki. Za su san wane ne munafiki in ne munafiki ne. Malam shahada ya samu a fagen ake. Allah na ba munafiki shahada ne? Ina, kayan kare, kayan gwal ba na kare ba ne. Munafiki ba ya samun shahada. To amma me ya faru? Sai ce Mu'az, sau kake ka zama fitinan ne? Ka rangwanta mana, a cikin sallah akwai mai shekaru, akwai mara lafiya kan sallah. Dogon hadisi in kun karanta hadisi. To amma magana ita ce, Annabi ya ce da shi, dan me kuka bi shi yana nafila kuna farla? Wai ce muku? Rashin samun wannan hani shi ya tabbatar mana da legality da halacci na mai nafila mai farilla. To sai dai matsala ya danganta ga mutumin da ba shi da fiqhu na addini, kila ya rikice. Shi yasa wani lokaci sai ka kalli fiqhu, ka kalli mutum, abin da koda ya tabbata kana iya cewa kar ka yi, saboda kila ƙwarin ilimin shi bai kai haka ba. Misali, ba na gaya muku labarin mutumin da ya ce ya sarkin musulmi Umar, tsoho ne mutumin, ya ce a ba shi dama su kwanta su shimfiɗe a shimfiɗa ɗaya da matar shi da azumin Ramadan da ranar tsaka katau. Umar ce je kai. A malam, sai ga wani saurayi sabon aure, saurayi ɗanye shatab, shi ma ce ko zan samu? Ce ba za a baka daman ba, kai ban da kai. Sai ce ya ka ba wancan ne waje ta ai shi dattijo ne, akwai balagar ƙwaƙwalwa tare da shi, kai kuma yaro ne, akwai ɗanye-ɗanyar ƙwaƙwalwa. Ka je ka ce ka shimfiɗa da amaryarka, kana budurwa tana budurwa, kana budurwi kai ma, wai matsala za a samu ai. Sai ce ba zai yi ba. A shekinan kaga malamai sukan ce akwai kiyaye hali na wanda kake ba da fita game da shi. Saboda a taƙaice sallar shi ta yi, mushkilar ita ce to shi wancan mutumin nafilar da ta yi, na gaya muku nan kuma a hannun Allah yake, ya dai saba sunna, amma waɗanda suka bi shi da zimmar sallah suke ta farilla, sallar ta wuce. Dalilin mu ya halatta mai farilla ya yi koyi da mai nafila, haka aka san haka, amma in dai da zurfin fahimta In dai da ganewa, in ba ku ban sai rikice bai gane ba. Allah ya sa an fahimta.
Da yawa suna fatan alheri.
To mun gode, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi saboda fatan alkhairi, Allah ya tara muku alkhairi. Wallahi saboda mutunta wannan majalisi namu. Ɗazu ina airport a Abuja, jirgin ƙarfe 10 ya kamata ya maido da ni gida, haka suka bani a cikin abin ɗinsu. An yi checking ɗina, na shiga wurin da ina jira ƙarfe, duk hankali na yana kan wannan majalisi mai albarka. Kawai sai suka ce sai ƙarfe 6, ce ƙarfe 6? Da fa yanzu ina can kenan. Haka kawai. Kuma a ƙa'ida in har ma kun canza mutum tafiya ba kukan turo saƙo ba, to ba su yi ba. Ba na son ci jirgi kaza kar ya zama kamar a ce mala ya kashe mana kasuwa, to ban kashe ba. Amma ku gyara halinku. Haka duk ake yawanci matafiya a jirage. Kawai a kashe maka tafiya ba gaira ba dalili. Kai idan baka je ba a hukunta ka. Su kuma su kashe, su yi canceling, a yi diverting ɗin, ba inda za ka yi kuka misali. Wannan muna kuka ga waɗanda abin ke hannunsu, wannan zalunci kuke, ya kamata ku gyara. Na ce ni ba zan iya zama sai wannan lokacin da kuka ce ba. Na fita daga ainihin a wurin da aka ce an yi checking ɗin mutum. Sannan kuma ga kayana kun riga kun yi checking ɗin shi. Na ce I come to claim my baggage, give me back my baggage. Ku ɗauko. Ba mu sai, na ce wallahi sai kun je kun nemo. Ni gida za ni. Ko motar haya wallahi zan yi shi in tafi gidan, tafi Kano yau. To cikin ikon Allah, to akwai ɗaya jirgin da dama na riga na yanke tikiti, da na kira su a gida. Ɗaya daga cikin yaran mana Muhammad, yaron albarka, ranar phase 3 ne, ce maza maza ka je ka duba min. Sai aka sami akwai ainihin tikiti na a jirgin Max, wannan zan faɗa tunda shi abu ne mai kyau ko. Suka tsara komai kuwa, malam akwai jirgi 12:30, na ce kamar in yi su don godiya. Zai taso daga Yola ya tsaya ku wuce gida. Na ce kun tabbatar? Suka ce dahir. Tabbas? Suka ce tabbas. Na ce to ku ƙara cajin da za ku ƙara caji. To abin da nake cewa abu ne muhimmi, masu sana'ar da ta shafi al'umma ku ringa mutunta wanda kuke harka da su. Ba daidai ba ne kawai ku zauna ku tsara jirgi kaza a ɗauke shi a canza shi, aka yi raba dalili. Ƙarƙari ku turo saƙo, we regret inconvenience because of kaza kaza kaza, operational reason, kullum operational reason. Kai baka da operation, kai naka kai misali. To ya kamata su gyara, ya kamata ne a ce akwai hukuma mai suna Consumer Protection Agency ko kuma Consumer Rights Protection Agency. Suna ne ai. Haƙƙin waɗanda suke hawa jirgin nan ko mota ce misali. Ku gyara, ba daidai ba ne. Kuma na gaya musu, sorry sir, sorry, ce no, sorry, ku canza min jirgina kuma ku buɗe min tikiti na, zan hau jirgin duk lokacin da nake so, kuma ko kobo kar ku ce in biya. Ku gyara abin da kuke yi. Inda uzuri da larura larura, yanzu misali ko aikin hajji ne mutanen mu suka tafi, sai ka ga jirgi na haya kawai, sai ka ga an karkatar da jirgin an kai shi wata ƙasa. Alhaji ya ƙara aikin haji yana son ya dawo gida, duk ya matsu. Haka za a dangwar da shi bawan Allah miskini a Jidda. Guzuri ya ƙare. Tun ma ana kawo sabil, hasabil ɗin shi kanshi ya ƙare. Ba daidai ba ne, takura ma al'umma ne, bai kamata ba. Allah ya kawo gyara a yanayin ƙasarmu. Wannan ɗaya ne kaɗan ne cikin matsalolin Najeriya da muke fama da su. Allah ka gyara mu. Ba mu da ƙarfin gyarawa sai da ƙarfin ka rabbal alamin. Tambayoyi sun ƙare ko? Barakallahu fikum. Bismillah. Wa iyyakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Idan ba mu mance ba, muna maganar ƙissar Ƙabila dawa Jamil. Kabila ya kashe ɗan uwan shi Habila. A dalilin rigimar sai ya auri ƙanwar ɗan uwan shi Habila, kuma abinda mahaifansu Annabi Adam da Hauwa suka ce za a yi, Ƙabila ya ƙi, ya yi taurin kai, ya ƙi biyayya ga uwa da kuma uba. Har haka ta kai shi ga kashe ɗan uwan shi na jini Habila. To kaga wannan matsala ce. Har ya furta ya ce la'aqtulannaka, wallahi zan kashe ka. Wannan babbar magana ce. Shi kuma ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Yau Allah yana karɓar ibada daga masu tsoron Allah ne. Yace da shi in ka miƙa hannunka litaqtulani ma ana bi basitin ilayk liaqtulak, ni ba zan kashe ka ba. To na faɗi wannan ne in kulla alaƙa tsakanin abin da ya kasance baya da wannan aya don kusan inda magana ta taso. Araftum? Tayyib. To anan sai shi Habila ce inni uridu an tabu abi ithmi wa ithmika. Dama ni tun da kace za ka kashe ni, buƙatar ina son ka koma ka yi dakon zunubi na da zunubinka. Dan duk wanda ya kashe wani ba da dalili ba da lasisi na uban cewa a kashe wani ba, to fa wanda ya kisa ɗin fa zai tafi lahira da ƙatoton nauyi, shirgin nauyi na bala'i. A fatawar Abdullahi ɗan Abbas, duk wanda ya kashe rai mumini ba shi ba rahamar Allah, ɗan wuta ne har abada. Ra'ayin Ibn Abbas ke, ko da sahabbai sun saba mai, amma dan ka san munin laifi. Kuma me ne kisan kai, me ya zafi? Shi mai kisa inda ya haƙura da ƙasashen ya mutu in lokacin shi yayi, ko kuwa? Da haka suka ce law sabara al-qatilu lamata al-maqtul. Mai zumunin zai kashe wani da ya yi haƙuri, yi haƙuri da ya mutu. Sannan kai da kai kisan zauna karka mutu. Afa in mitta fahumul khalidun. Allah ce dan ka mutu ya manzan su za su dawama ne? Ba zai dawama. Kuma duk tsiyar shedar ne da kwaɗan duniya fa kawai. Da haka ne mun faɗa a baya, duk kisan kai da ta kasance a duniyan nan, ɗan Annabi Adamu na farko yana da kamasho na laifi har kiyama ta tsaya. Ta wani bala'i ya wuce wani. To mu faɗaɗa maganan, ta yi wani ba kisa yi ba, amma sai ya janyo raba wani da hankalin shi. Ta yi kamar ka kashe shi ne. Ka san zamanin nan, a yi sihiri, a yi tsafi, a yi wace tsiya ce, duk wani tarkace na shi da kai mai imani ka san aikin banza ne, ba zai taɓa komai ba. To amma jairai suna yi, wanda ba musulmi ba ne, wanda ya sai da tsafi ba musulmi ba ne, ko shakka ba. Wallahi akwai labarin da ya zo min a ɗaya daga cikin makabartunmu. Bari ku ji irin ƙazantar da ke cikin al'umma. Mai gadin makabarta ne, ba sai na gaya muku wace makabarta ba ce. Labarin ya zo ku ne na hasso biyu. Suka ce sai ga wata mace da wani mutum sun je ɗaya daga cikin makabartunmu a nan Kano, a'udhu billah. Bayan binne gawa sai ashe mutum matan nan da wani mutum direban suna nan waje na jiransu a mota, ita sheda ne da wani yaro sun je sun tona kabarin. Sai suka ga takarda, shi masu gadon suka tono suka ga abin da ke rubuce: ya Allah, yanda ka raba wannan mutumin da duniya, ka raba wane da wance a matsayin mata da miji. Suka kama sunan, sunan na nan a bakina ma ba zan gaya muku ba. Da suka fahimci an gane, ta ce kai zo mu tafi, suka ruga dago da matar da shedanin suka mota suka tafi. Wayan da ka raba wannan mutumin da duniya, to ka raba tsakanin wane da wance a matsayin mata da miji. To kuma sai mai kafirci da shedanci da jahannamanci da ibilisanci da jahimanci, me zafi ya kashi ku ba wuta ba? Ta yaya za a yi a ce irin wannan na faruwa cikin al'ummar musulmi a zauna lafiya? Shirka ƙarar.
To kuma sai ku ƙara tsiyar ku tsaf, Allah bai abin da kuke so ba, kuma ga zunubin a kanku. In Allah ya ga dama sai biya muku buƙata dan ya riƙe ku da kyau, ya kama ku da kyau. Allah ka tsarkake imanin. Saboda haka ko da kisan nan na raba mutum da rai ne, to akwai abin da akan yi sai ka iske ma suka ce gara mutum ya mutu, to amma da shi dolo hankalin ya tafi, ba zai mummuru ba misali. Amma asalin ayat tana magana ne akan magana kisa. Yace burina inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashab, dan ka kasance cikin yan wuta. Menene zunubin shi? Ithmihi. Malam Abdullahi na Gwandu, Allah ji kan maza, dan gaba larabin Hausa, a cikin tafsirin shi Kifayatu Du'afa Sudan, ƙarƙashin wannan aya da ina mutala sai ke cewa bi ithmi ay bi kaunika asaita abawaik, saboda ka saba ma babanka Adam da mahaifiyarka na Hawwa. Shine zaka ɗauki, zaka yi kayan zunubi na da zunubin ka na kiwa iyaye da sace da kuma hasada da ta ci zuciyarka. Haka Abdullah na Gwandu ya fassara wannan. An gane ko? Dan ka kasance cikin yan wuta. Wa zalika, haka din kuma shine jaza'u zalimin, sakamakon azzalimai. Shi zalunci yakan zo ana nufin ma shirka ne, domin inna shirka la zulmun azim. Aina lalle shirka zalunci ne babba, a cikin aya mai lamba 13 kenan, sura mai lamba 30, suratul Luqman 31. Har sahabbai suka ce ya Rasulullah, to waye cikin mu baya zalunci? Domin Annabi Luqman cewa ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kar ka yi shirka fa, shirka zalunci ne gagarumi. Suka ce ya Rasulullah, cikin mu wane ne ko baya zalunci? Ce ba wannan zaluncin ake nufi ba. Zaluncin da Allah yake nufi wato shine kaza kaza kaza, shine wanda ainihin inna shirka la zulmun azim. Saboda haka shirka zalunci ce. Mutum ya maka aiki da ya cancanta ka biya shi kuɗi na ladan aikin shi, ka riƙe mai, zalunci. Ka hana 'ya'yanka ilimi na addini tun da ƙuruciya, lokacin da suke lokaci ba su girma kamar ka da rigimar duniya ta rikitar da tunaninka ba, ka hana musu nan damar, zalunci. Ka ɗora ma kanka jin kai kafi kowa, ka zalunci kanka da kanka, inda asalinka tsartuwar maniyyi ne, kuma za ka zama nama ga wata dabba a ban ƙasa. To me na jiji da kai? Na'am, bi ma shedan zalunci kai. Hatta dabba ka zo yanka ta, ka ɗauko wuƙa ba ka wasa ba, ka dinga gigarawa a wuyanta, ta wahala jagam ta mutu a lankaɓe, ka zalunce ta. Tunda Allah ya rubuta a yanka ta, shikenan, wa sauƙaƙa a huta a wuce wurin. Wal yuhidda ahadukum shafrata wal yurih, kun tuna hadisi. Kenan zalunci yana da wato fuskoki da yawa. To amma a nan da ya ce wa zalika jaza'u zalimina, kasancewar ka zaka shiga wuta saboda abin da kai ya kai kabila, wannan shine sakamakon azzalimai. Allahumma ajirna min adh-dhulm. Ka karanta aya ta gaba, fa tawwa'at nafsuhu qatl akhi. An gane ko? Sai zuciyar shi sai ta zunguro shi, ta sauwaƙe masa kashe ɗan uwan shi. Hasada ta ci zuciyar, rashin ɗa'an yayi yawa, sai ciwon yayi muni har ya kai ga ya kashe ƙabi ɗan uwan shi. To menene? Suka ce babban ciwon, ciwon hasada. Kuma al-Imam al-Ghazali yana cewa hasada ta kasu gida uku. Kashi na farko na hasada shine hasada mai wannan ciwo din. Farko tukun menene hasada? Suka ce burin gushewar ni'imar da Allah ya ma wani bawa, ka buƙaci ta gushe, to hasada kenan.
Allah kare mu daga ita. Yace ta kasu gida uku. Na farko, mutum yayi shi mai hasadan yayi burin gushewar ni'imar ko da shi bai samu ba, a dai ta warwatse kawai, baya so ya ganta gun mai shi. Wannan ita ce mafi muni, ina ma ka samu in ya amfana da kai. Na biyu, hasada kashi na biyu, mutum yayi burin gushewar ni'imar da Allah ya yi wani dan shi ya samu. Na uku, baya fatan ni'imar ta rabu da wanda aka ta sha zamanta, amma bai da afi shi ba, shi dai kullum a yi canjaras. Haji bala'i. To in ka ce dole sai an yi daidai, yo ko ya tsinka ma ba daidai ba ne. Dole a fika, dole ka fi, dole a yi daidai da kai. Haka mai duka ya tsara halitta. Ka ce ba haka ba, ka ɗauko muganka bala'in da zai sai dai halaka ka. Allah ya kyashe mu, Allah ka kare mu. To shi ƙabila daga cikin bala'in da mai wannan hasara, dan me ba za a bashi labuda ko layuwa ba? Rigima ce akan mace. Sannan wata matsala a nan zaka fito da ita. Wasu ƴan uwa sun tambaye ni daga Kaduna yau kusan shekara, kusan wata 7. Suka ce akan dan Allah ka ba mu amsa. Akwai wani kirista da muke tattaunawa da shi, sai yake cewa a ƙur'anin ku muke ai gashi Allah ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khair minha aw misliha. Allah na cewa ma nansakh min aya, ai duk aya da muka shafe ta ko muka mantar da ita, za mu kawo irinta. Ko sai suka ce wannan kiristan sai ce da su, to ya za a ce kuma Ubangiji ya saukar da aya kuma ya shafe ta? Da bai san bata dace ba ne ya shafe ta? Kaji suka ce ta wallahi mu mun rasa amsa mana ta WhatsApp. Ta ya za mu tunkano na ce da abu ne mai sauƙi wannan. Ni ma ku tsaya tuntuɓi cikin malamai. Sai ga shekhin malami a Sheikh Mustapha Al-Adawi, fitaccen malamin hadisi a Misra, ikon Allah sai ne ka cibis da amsa da ta haska kamin hanya. Sai ce Ubangiji ya saukar da hukunci, ya shafe hukuncin, ya kawo wani, kana nufin Allah na mantuwa ne? Sai malami ke cewa menene hukuncin mutum ya auri kanwashi a yanzu? Kai tsaye haramun, saboda ayar hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum har zuwa ƙarshe. To amma ai da izinin Allah ne kuma ƴaƴan Annabi Adam suka auri kannansu. Nace to ku gaya ma shi wannan mai wannan tambayar, zai auri kanwashi ko a Kiristanci? La, wannan ana kiran shi incest. Incest, auren dangi, kanwa, ya a'udhu billah. Nace to Allah Tabaraka wa ta'ala a farkon rayuwa ya halatta haka, yanzu kuma ya shafe. Kai mai tambayar akan wannan shafen kuma kake rayuwa yanzu nan, in ba ka baje ka aure kanwarka. To ku gane amsar ba ko? Nit amsa ta fito. Tunda yanzu kai ba za ka aure kanwarka ba. A farkon duniya an yi haka, Allah ta'ala ya shafe. Hikimar shafewa, Allahu a'lam, abin da suke kira tamarrun. Allah ya san jiya, ya san yau, ya san gobe, ya san goben gobe. Domin huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Araftum? Saboda haka ya ce haka ta faru ne, sai yayi yunkuri ya kashe ainihin dan uwan shi. Faqatalahu, sai kuma ya kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shine kisan kai na farko da ya faru a ban ƙasa. Fa asbaha minal khasirina, sai ya waye gari cikin hasararru, rubusassu, masu rubushi. A tsohuwar Hausa in ka ce rubushi, ita ce hasara mai muni. Ai a kasuwanci ya yi rubushi, mana ya samu kasawa ke. A jarrabawa ya gamu da rubushi, Duk ya tashi da F F F ga rubushi kenan. Allah ya kashe mu da rubushi. Babban rubushi mutum ranar lahira ya tashi a ce ba shi da komai na lada sai shari. A'udhu billah, a'udhu billah. Faraka sai ce da shi sai ya waye gari minal khasirin, daga cikin masu hasara. Na'am.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Na'am.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Ya salam.
فأصبح من النادمين.
Wannan ita ce aya mai lamba 31 daidai a cikin wannan sura ta biyar, suratu Al-Ma'ida. Fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah ya aiko da, ko ka ce ya aika da, ba aiko ba, gyara Hausa. Sai Allah ya aika da ghuraban, wata hankaka. Ghurab, hankaka, yabhathu fil ard, hankakar na shawaki a ban ƙasa, ya bincika nan, shine yabhathu fil ard. Amma ita shi wannan hankaka fa Allah ya aiko shi ne da sako, liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, dan ya nuna mishi shiwa. Domin an ce da ya kashe ɗan ɗan wannan sai ɗauki gawan aka faɗa, ya rasa yadda zai da gawar. La ilaha illallah. Kisan kai na farko, ya kashe ɗan uwan shi Habila, ya sanya gawar a kafaɗa, ya rasa yaya zai, tunda ba fara biso ba a lokacin, ba fara binne gawa ba, yaya zai yi? To sai Allah ya aiko da ko ya aika da hankaka, don hankakar ya nuna mai kaifa yanda yuwari zai binne sau'ata gawar akhihi, dan uwan shi. Waye dan uwan ana? Habil. Jamil. To shikenan, qala, sai Qabila ya ce, ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi fa asbaha min nadimin. Sai ce ya kai cona, in ji shi, ya wailata. Wato aka ce sai ya ga hankaki biyu sun zo sun kaure da fada, ɗaya kashe ɗaya. A sai riƙe gawar yana kallon hankakar, yana kallon scenario. Ya ga hankakar da ya kashe ɗan uwan shi ya sa minqar bakinsa yana cika, sai ga ya buɗe ƙasa, sai ja gawan ki sai rami ya kuma tudu. Sai ce to yanzu hankaka ya kuwa Allah wadaina kuwa, don ya ce ya wailata, ya kai cona, yanzu na kasa zama kamar hankaka. Allah kai ne Allah sarkin iko. Hikimar kenan. Ya ce ya wailata Allah wadaina kai cona, yanzu a ajastu, a ce na kasa an akuna mithla hadha, a ce in zama kamar wannan hankaka ɗin, fa'uwariya sau'ata akhi, in ya bizne. In ka ce sau'a shine gawa kin sau'a. Me yasa aka kira gawa sau'a nan? Saboda abu ne da baka son ganinta, ma'ana a tsiraici. Idan aka ce mutum ya mutu, to wanda zai wanke shi ana so ya zamanto mutum ne mai amana. Ko da ka ga wata jirkita ko canji a jikin, ba sai ka zo ka faɗa, kai ma za ka mutu. Saboda mutuwa ba sawa ce. Suna cewa bayan mutuwa ko da awa nawa ne, wani abu da suke kira rigor mortis, likitoci sun fi musamman me suke nufi. Wai yakan zo sai ka iske jiki ta fara Allahu akbar, sai kankame, sai kumbura, shikenan kuma an tafi kenan. Ashe makasudin jikinka na nan kyamkyam saboda sinadarin numfashi. Ka ɗauki iskar oxygen ka ba da carbon dioxide, Respiratory system. Watakila wannan shi riƙe maka babu wannan misali. Kuma abin da zai baka al'ajabi cikin hukuncin Ubangiji ya ƙara maka imani. Yanzu na mutum zai kwanta a waje inda zai shekara yana bacci, baka ganin ƙuda sun cika masa jiki gaba ɗaya. Haka ne? Amma yana mutuwa. Wa ya sanar da ƙudajen su zo? Inna fi zalika la'aya. Yanzu ko sauro ne range-range mai rama keta, da ka kwanta sai ya fara jin ƙanshin jini a jikinka, sai ka ya fara kawo maka hari mugu. Ya aka yi haka? Halittar Allah. Hadha khalqullah fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Allah ce ga halittar nan, nuna min abin da waɗanda ba Allahn gaskiya ba suka halitta, in kun isa ku nuna min. Ma'ana hankaka ya nuna mai samfuri, salo yanda zai iya binne ɗan uwan shi. Saboda fa asbaha minan nadimin, sai kasance daga cikin masu nadama. To ita nadama ba ta da amfani lokacin da ɓanna ya kasance ai. Yanzu ko shedan ne, Allah yana faɗa a cikin sura mai lamba 59 ko? Yace kamathali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Baka ba ne? Fakana aqibatuhuma annahuma fi an-nari khalidain fiha wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Allah ya ce misalin, mu ci gaba ko mu tsaya? Misalin shedan ne. Shedan sai ya rudi mutum ya ce da shi kafirce. Da zarin ya kafirce sai ce ba ni ba kai. Ya riga ya tura shi a ramin halaka. To haka abin yake. Da haka kullum mu ci gaba da neman tsarin Allah daga sharrin shedan. Aya ta gaba, malam.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Me ya faru ne kai? Na'am.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Min ajli dhalik. Min a nan menene aikinta? Min suna kiranta min ta'aliliya. Min takan zo a Arabiya a ma'anoni kamar biyar, ka lura kamar ba na nufin iyakansu ba kenan, amma bisa yanayi na takaitawa. Min takan zo li'ifadati illatil fi'il, min lil illa. Domin Allah ta'ala ce min ajli, ay li ajli zalika kenan. Kenan min tufidul illa, dan abu kaza, min ɗaya kenan. Min takan zo amma ta fa'idantar da inda aiki, daga inda aiki ya faru. Misali, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar da bawan shi da daddare daga. Kenan kaga min, from, tana fa'idantar da inda aiki ya fara. Duk kana da wannan da yawa a Ƙur'ani. Biyu, min takan zo amma tana fa'idantar da ɓangaranci, wani sashi ne. Misali, wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilai. Wa min, daga cikin ahlil kitab kenan wani ɓangare nasu, ko ba haka ba? Yawwa, a taƙaice kenan. Min takan zo a ma'ana ta huɗu ko ta uku kenan. Na'am, tana fa'idantar da abin da suke kira bayani.
Tana bayani ne kawai. Misali, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah ce daga Qur'ani muna sakar ka ɗauka sashin Qur'ani ne magani, sashi ba magani. A wannan ba min tab'idiyya ba. Ana kiranta min bayaniya, tana bayani ne. In ba haka ba, Qur'ani magani ne. Kun gane? Sannan kuma min takan zo tana fa'idantar da me? Asali, origin. Misali, min ha khalaqnakum. Daga ƙasa muka yi ku. Min na nufin asali ne. Kamar ka ce haza khubzun min sha'ir. Wannan biredi ne da aka yi daga alkama. Kenan min na fahimta. A taƙaice irin wannan da matuƙar muhimmanci, saboda in ka tashi fassara ka san wace unguwa za ka wannan lafazi. Min ajli zalika, saboda haka kenan min wace iri ce? Na'am, ta'aliliya ne. Saboda wannan abin da ya faru na kisan farko da ɗan Annabi Adamu ya ma ɗan uwan shi, katabna, muka kafa doka, ala bani Isra'il, ga banu Isra'il, annahu, cewa, man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba da rai ba, aw fasadan fil ard, ko ya banna a ban ƙasa, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, kamar ya kashe dukkanin mutane ne. Rai da babu dalili ka taɓa ta. Wannan babbar aya ce da ke ƙara korewa musulunci tuhumar da ƙarya, wato masu ƙarya, mujirmai, kafirai, maƙiya Allah suke liƙa musulunci wai addinin kisa ne da kaza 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 saboda son zuciya. Wannan aya ta 32 cewa ta yi duk wanda ya kashe rai ba da dalili ba, nafsin Allah ta'ala ce, ko kafiri ne kai ka busa mai rai, mutum ne kamar ka. Duk halittan da Allah ya yi mutum a jiki, ya yi ma wanda yake ba musulmi ba, ba ka fi shi ba sai in ka fi tsoron Allah. Ka fi shi ne domin akan kafirci yake. Kuma kinsa sai ka nuna tausayi, ka ja shi zuwa ga musuluncin da lafazi mai kyau, la'alla ya shiryu. Saraka addinin musulunci na gaya ma duniya, duk wanda ya kashe rai ba da rai da Allah ya ce a kashe ba, annan nafsa bin nafs, ko ba da wannan babu justification, haka kawai. Awo ko mutum ya yi ɓanna a ban ƙasa, ɓanna nan duk abin da zai wanzar da rayuwar mutane ka rusa musu, rusa gidajensu, ruwansu ka lalata shi, abinci ka kashe su. To wanda ya wannan, to kamar ya kashe dukkanin ɗan adam, ya yi abin da suke kira genocide, kisan ƙara dangi. Wa man ahyaha, duk wanda ya dalilin rayuwa, ɗorewar walwala ta rayuwa, to faka annama ahyan nasa jami'a. Shi yasa akwai wani limami da in ba manta ba, ina jin har kyauta ya samu ko a United Nation ne lokacin rigingimin nan tsakanin Kirista da Musulmi, Allah ka zama da mu lafiya, ya ba da kariya ga Kiristoci da yawa. Kun tuna labarin limamin nan? Ya samu yabo irin abin da baka samu haka su su musulmin kuma. Don ci ba, amma ba irin wannan yanayin ba, tunda ba mu samu kuna ku limaman da suka samu yabo na kare rawukan musulmi a naku yankunan ba. So kenan wake cike da rama, wake son tausayi kenan misali. E, ba a rasa na kirki, ana samun na kirki cikin musulmi, ana samun karkatattu. Haka dukkanin mutane ma akwai na kirki, akwai kishiyanka. Allah ka sa duk mu na kirki. Araftum? Suraka faka annama qatal nasa jami'a wa man ahya faka annama ahya nasa jami'a. Walaqad ja'atuhum rusul bayt. Hakika manzanninmu sun zo zuwa gare su, banu Isra'il da sauran ƙabilun da suka wuce, bil bayyinati, da hujjoji. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Sannan bayan haka da yawa cikin su a bayan ƙasa maɓarnata ne, masu israfi ne, masu aikata aiki ne na laifuffuka.
Allah ka tsare mu daga aikata laifi. Lokaci yayi ne? Tayyib. Ƴan uwa masu girma, za mu tsaya nan aya ta 32. Za mu tashi da idan Allah aya 33 gobe. Allah ka albarkace mu cikin Qur'ani, ka sa ya cece mu, ya zama jagora gare mu. Majalisin tafsiri ya sami ziyara daga majalisar agaji ta ƙungiyar Jama'atu Ɗalbi da Iqamatus Sunna, ɗalibanmu, 'yan uwanmu daga birnin Zazzau, ƙarƙashin jagorancin kwamandan su discipline, Malam Hassan. Tashi ka gaida al'umma. Discipline. Tashi ka gaida mutane. Ko kana tsakanin Kanawa kana jin tsoro ko? Bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa ɗalibai masu albarka, ina mana majalisi fata alkhairi. Kamar yadda muka sani, insha Allah malam yana Kano, yana ina? Yana Zaria. Mu ɗaliban shi ne a Zaria. Muka kawo mashi ziyara, mu gaishe shi, mu ziyarce shi, mu ji tafsir da muka kwana biyu ba mu ji ba. Wannan shi dalilin da ya sa muka taho. Muna fata Allah ya ƙara mana lafiya. Mu da muke sauraron karatun nan dukkan mu Allah tara mu a gidan aljanna. Malaman mu dukkan su kamar irin su malam, kamar yadda nake gani kuke ganin shi haka, tsakanin da Allah lungu lungu, sako sako haka muke shiga da shi. Ƙauyukan da baka tunanin malam zai tafi, haka za mu gayyace shi ya shiga cikin lungun nan da sabara da kargu. Alhamdulillah, ya yi mana wani darasi. Za ka ga ƙauyen da ni ba zan iya cin abincin wurin ba, amma shi sai a bashi abincin sai kuma mu ci. Sai na gane a'a, to wannan wata irin da'awa ce. Ai ya nuna ma yana tare da su. Saboda haka duk inda ya shiga kaga ana cewa to malam yaushe za ku dawo mana da malam, yaushe za ku dawo mana da malam, me hikimar cin wannan abincin? Sai daga baya ban taɓa tambayar malam ba, sai na gane ashe ni da ba na cin abincin kamar ina kyaman su kenan. Da kuma na ga malam yana ci ma sai na fara ci, sai na ga sun fara jin daɗi. To wannan ɗaya ne daga cikin hikimomin da malam ya koya mana. Muna roƙon Allah saka mashi da alkhairi. Kuma ina malam albishir, a yanzu haka gayyatan da ke hannuna naka sun kai guda 10 na lungu-lungu, sako-sako. Ina kan hanyar tahowa nan ma ake ƙara turo man sun karfa ka manta da maganan malam. To malam, akwai gari na wanda ina roƙon wa'azin farko ya zama anan za a yi shi insha Allah, shine cikin garin Kwangila. Sun gayyace ka lokacin ba mu samu zuwa ba, to amma wannan yanzu ina kan hanyar sun kira ta insha Allah a gaban yan uwana ɗalibai za mu roƙi malam. Malam, muna roƙon insha Allah wa'azin farko ya zama a Kwangila aka yi mana shi. Ko mata ko maza, dole ka so mu tara maka, ko a yau ka ce gobe za ka zo insha Allah ka tada mu mun tara. Allah saka malam da alkhairi.
Amin.
Dukkan mu Allah tara mu a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka alkhairi, Allah ya karɓi addu'arka. Sai dai kayi abin da suke cewa ka sai da kifi. Selfish. Wannan selfish ko? Tunda shi ya fara magana unguwar shi da nan za a fara. Ita amma so so ne, amma son kai. To shi ya yanzu nan. Kwamanda Hassan, Allah ya saka alkhairi, kuma yan uwa sun yi farin ciki da ziyara, Allah ya mai da ku gida lafiya. Yan uwa, lokacin da za mu tsaya kenan, in Allah kai mu gobe kamar da aka saba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. نسألك اللهم إيمانا صادقا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وتوبة نصوحا قلب يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.